الحديث 11 عن أبي محمد الحسن بن علي بن أبي طالب سبط رسول الله صلى الله عليه وسلم وريحانته رضي الله عنهما قال: حفظت من رسول الله صلى الله عليه وسلم: دع ما يريبك إلى ما لا يريبك. رواه الترمذي والنسائي، وقال الترمذي: حديث حسن صحيح. Hadith number 11. On the authority of Abu Muhammad Al-Hassan bin Ali bin Abi Talib, may Allah be pleased with him, the grandson of the Messenger of Allah, peace and blessing of Allah be upon him, and the one much loved by him, who said, I memorize from the Messenger of Allah, peace and blessing of Allah be upon him, leave that which makes you doubt for that which does not make you doubt. At-Tirmidhi and Nisa'i. At-Tirmidhi said that was a good and sound Hasan Sahih hadith. Hadisi na 11, an karbo daga baban Muhammad Alhassan ɗan Aliyu ɗan Abi Talib, jikan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ɗan lelan manzan Allah, yadda Allah tabbata a gare su, ya ce, na kiyaye daga manzan Allah, yadda Allah tabbata a gare shi, ka bar abin da zai sa maka kokonto zuwa abin da ba zai sa maka kokonto ba. Turmuzi ya rawaito wannan hadisin da Nisa'i, sannan kuma Turmuzi ya ce wannan hadisi ne mai kyau kuma ingantacce.